To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Faruk Abuja ya yi kaca-kaca da sojojin Najeriya. A wannan labarin kuma Aminu J Town ya fito ya ba su kariya. Idan ba ku manta ba, shi dai tsohon shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa lalle ya yi aiki har a cikin wannan mulki na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma a ƙarshe lalle aka mishi ritaya. To bayan kuma an yi mishi ritaya, daga baya kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko shi ya naɗa shi a matsayin minista. To sai dai duk da wannan ƙoƙari da Christopher Musa yake yi, lalle akwai 'yan Najeriya wanda suke fitowa suna zargin sa, inda ake gani ma lalle abubuwan da suke faɗa a kansa suna yunƙurin su ɓata masa suna ne, wanda kuma ya kamata lalle a ce an ɗauki wani mataki na doka akan masu yunƙurin ɓata mai suna. Inda shi dai wannan wanda ake kira Faruk Abuja ya fito ƙuru-ƙuru inda ya ce lalle wannan kisan sojoji da ake a arewacin Najeriya da manyan su da ƙananan su, lalle akwai sa hannun Christopher Musa, duk da cewar yanzu shi ba shugaban sojoji ne ba, shi ministan tsaro ne, inda ya ce kuma yana da hujjoji masu ƙarfi na shari'a, wanda kuma ko da kama shi aka yi zai gabatar da wannan hujjoji a gaban kotu. Sai dai wannan ikirari da shi Faruk Abuja ya lalle kowa san ikirari ne na banza wanda kuma bai da wani ma'ana, tunda yau a ƙasar nan tamu Najeriya akwai mutane da dama ire-irensa wanda za su fito su dinga faɗan kalamai na gaskiya akan mutane haka ko kuma na ƙarya, wanda za su ce lalle suna da hujjojinsu da wani dalilinsu, wanda kuma ko da an kai su a gaban kotu za su iya gabatar da wannan hujjoji da suke da shi. To amma kuma a ƙarshe sai ka ga tunda ƙasar nan tamu yadda take, ko da an je kotun, abin da kake so ka gabatar a matsayin hujja ko dalili sai ka ga an canza mai launi, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga a kotun lalle ba za ka samu nasarar da kake tunanin za ka same ta ba. Domin idan ba ku manta ba, tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya fito ya taimaki Nuhu Ribadu, ya fito ya soki mataimakin shugaban ƙasa Nuhu Ribadu a matsayin cewa lalle yana taimaka ma 'yan ta'adda. Sannan shi kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya sassoke shi, ya tattauna mai asiri, wanda kuma sanadiyar haka aka kama shi, inda ya ce lalle shi ma an kama shi an kai shi kotu akwai hujjoji wanda zai fito da su kuru-kuru inda za ta tabbatar da cewa lalle Nuhu Ribadu yana taimakon 'yan ta'adda. To amma ga shi a ƙarshe yanzu an kama shi wajen kimanin wata 2 kenan, har yanzu ya kasa ba da wata hujja wadda ta tabbatar da cewa lalle Nuhu Ribadu yana taimaka ma 'yan ta'adda, wanda dai a yanzu shine aka ginda mai wasu sharuɗa wanda in ya cika su lalle za a ba da belin sa. To kaga yanzu duk irin wancan maganganun ko da yana da gaskiya, matuƙar aka riga aka kai kotu, to lalle kai abin da kake tunanin za a yi fa ba fa shine za a yi a kotu ba. Wanda kun san cewa yanzu in aka ce yanzu ana shari'a tsakanin gwamna da shugaban ƙasa, in an je kotu to ita kotu takan duba wane ne yafi girma, ba wane ne yake da gaskiya ba. Abin da ake duba a ƙasar nan tamu Najeriya kenan. Kuma duk wanda ka je yayi musu haka to munafiki ne, kuma a munafikan ma lalle shine babba. Haka yake faruwa yanzu idan ana faɗa yanzu da ɗan sanda da wanda ba ɗan sanda ba, in an je kotu ana duba wane ne ɗan sanda, za a goyi bayan ɗan sanda ne. Abin da ke faruwa kenan. Yau idan kaga har an je ana shari'a tsakanin wanda yake ba ma'aikacin gwamnati ba da ma'aikacin gwamnati, kaga lalle an goyi bayan wanda ba ma'aikacin gwamnati ba, to lalle ta riga ta fito fili kuru-kuru, babu yadda za a yi ne a goyi bayan ma'aikacin gwamnatin nan, saboda rashin mutuncin da ya gashi ne a fili wanda kowa in ya zo ya duba da ido zai iya gani. To amma duk da haka za ka ga lalle an yi cuwa-cuwa, bai zama dole kaga an yi shari'a nan gaskiya da gaskiya ba. Kuma irin waɗannan abubuwa ko da wani lokaci kamar yadda muke faɗa, lalle su suke jawo mana matsala a ƙasa 100%. Amma yau idan a ce duk wanda aka samu lalle da cewar ya yi rashin gaskiya, kawai za a ba shi rashin gaskiya ne kuma za a hukunta shi, to lalle da an samu sauƙin masu aikata ɓarna. To amma ko da wani lokaci irin wannan sirrin da ake yi, ga wanda ya kamata a ce an hukunta shi, amma sai ga ba shi ne za a hukunta ba, sai wanda bai ji bai gani ba. Wani lokaci shi za a ɗauko a ɗora mashi laifin da bai yi ba, sannan kuma a kama shi a kai shi gidan yari a tsare shi, a ci gaba da mai wulakanci haka kawai. Ga kuma masu laifin ana kallon su kuma an san inda suke, amma kuma ba za a kama su a hukunta su ba. Kamar da Aminu J Town shi ya fito ya kare Christopher Musa, inda yake cewa duk irin wannan zarge-zarge da shi wannan bawan Allah ya fito yana ma Christopher Musa, inda ya ce ƙarya ne ba gaskiya ne ba, inda ya ce babu yadda za a ce duk wani laifi da ake zargi a ƙasar nan sai a ce Christopher Musa yi lokacin da yake shugaban sojoji. To ya ce yanzu wanda ya gaje shi kwata-kwata ba za a fito a faɗi laifinsa ba sai dai Christopher Musa. Ya ce lalle wannan an rena shi ne, inda ya ce yanzu wannan bawan Allah kuma da tsautsayi zai sa yanzu hukuma ta kama shi, su Aminu J Town su ne za su fito suna ba da haƙuri cewa lalle a sake shi, inda dai duk da shi wannan bawan Allah ya nuna cewa lalle yana da hujjojinsa. To amma kamar yadda na baku misali shine yanzu da za a kama shi lalle shi ma a kai shi kotu, wannan hujjoji da yake hangen lalle yana da su, to a ƙarshe babu yadda zai iya kare kansa, kamar yadda aka tsere tsohon shugaban ƙasar nan, tsohon Kamar yadda aka tsare tsohon gwamnan Kaduna, to shi ma yanzu a ƙarshen ta shi ma an kai shi haka za a tsare shi, wanda kuma wancan hujjoji da zai bayar ba zai bayarwa ba, wanda da a ƙarshe sai dai gwamnati ta ga dama ta yi mishi afuwa ta sake shi. Abin da zai baka haushi kuma, ko da akwai hujja ta gaskiya, to lalle za ka ga yadda za a murƙushe wannan hujja, lalle sai an murƙushe ta. Kuma a ƙasar ta Najeriya za ka ga duk wani ɗan siyasa ko kuma wani mutum fitacce, idan ana so a ɓata mai suna, sai ka ji an ce lalle ana zargin yana taimaka ma 'yan ta'adda. Yanzu ku duba ku ga ministan shari'a wanda yake tun tsohon cikin mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wannan lokacin ya aiki. To amma kuna ganin wannan gwamnati ita kanta da ta kama shi tace tana zargin sa, lalle an ce ana zargin sa ne shi ma da cewa lalle yana da hannu a wajen taimaka ma 'yan ta'adda. Amma kuma daga baya sai aka gano cewa bayan an je kotu, wannan magana da ake zargin sa akai lalle ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Wanda kuma dalilin haka yanzu haka kotu ce lalle wancan zargi da ake mishi an cire wannan zargi, amma da yanzu ana ci gaba da tuhumarsa akan cewa lalle ya ci amanar ƙasa. To amma wannan akan ci amanar ƙasa yanzu shi ake ci gaba da tsare shi akai, kuma akan shi ake tuhumarsa. To kaga cewa wasu abubuwan dama kaga sharri ne, tunda dai an kasa kawo hujja da yasa ake zargin sa. To shi kanshi yanzu wannan bawan Allah da ya fito yana zargin shugaban sojojin nan, in ya je kotu kaga in ya kawo hujjoji masu ƙwari wanda suka tabbatar da cewa Christopher Musa ya taimaka ma 'yan ta'adda, to kaga shikenan sai a mishi hukunci daidai da abin da ya kamata, shi Christopher Musa kenan. In kuma aka samu lalle wannan zargi da yake mai ƙarya ne, ba gaskiya ne ba, to kaga shi da ya fito yawan zargi da ƙarshe shi za a kama kuma sai a hukunta shi, tunda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Headquarters tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters, tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro Janar Christopher Musa yana da sa hannu a kisan da Dogo Gide wa sojojinmu a jihar Neja 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake gani ana ta alhinin wannan soja mai suna Kanal IA, wato Muhammad, haziƙin soja, gashi nan an masa kisan gilla. Wancan satin da ya wuce an kashe Brigadier General Hussein Brema, gashi nan shi ma haziƙin soja an masa kisan gilla. Cikin watan March an kashe mana commanding officers guda uku cikin sati ɗaya, ga fuskokinsu nan duk sun riga sun tafi. Gashi nan Janar Christopher Musa, abin da ya sa hakan yake faruwa, ba su daina sata ba, har yanzu ba su daina karkatar da kuɗin makamai ba, ƙarya suke. Ga takardar da ta indicting ɗin wato shi Janar Christopher Musa lokacin yana Minister of Defense, cewar yana da sa hannu cikin kisan da aka yi wa sojojinmu 36 Dogo Gide musu cikin watan August 2023. Gashi nan na kai ƙarar Janar Christopher Musa wato Majalisar Wakilai, National Assembly. Gashi nan shi Senate President Godswill Akpabio ya karɓi takardar ƙorafi, gashi nan da Tajudeen Abbas. Ga waɗanda suka karɓi kwafin wannan takarda: akwai shi wato Deputy Senate President, shi Sanata Barau Jibrin, akwai Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, akwai Sanata Rufa'i Hanga, akwai Sanata Kawu Sumaila, akwai injiniya wato Sagir Koki, akwai shi wato Ali Madakin Gini, akwai Honorable wato Baba Jimmy wato Benson. Duk sun karɓi wannan wato ƙorafi, shaidu ne ko a gaban kotu cewar Janar Christopher Musa yana da sa hannu a wannan kisa da aka wa sojojinmu 36 a jihar wato a Neja. Wannan kenan. Gashi nan na ƙara shigar da ƙara akan Janar Christopher Musa wato ga CEDEAO, ECOWAS da kuma ministan shari'a na Najeriya, domin ya zama shaida da gwamnatin Amerika cewar su tambaye Janar Christopher Musa kafin na maka shi a kotu, me isa ya aiki na cin amana ƙasa, ya ba da ƙofa da za ta ci gaba da kashe mana sojojinmu, kuma gashi har yanzu ba a daina kashe su ba. So ya kuke tunanin tsaro zai inganta a Najeriya? Su kansu waɗanda suke samar da tsaron ana cin amanar su, so ya za a yi su iya ba da tsaro? Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka ina yi wa shi Senate President da Tajudeen Abbas da duk waɗanda na lissafo, ga fuskokinku nan, ina yi muku tuni, ku shaidu ne akan cin amanar da Janar Christopher Musa yi, kuma kuna da hurumi na doka ku gayyace shi domin ya bada ba'asi. Headquarters tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters, tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro Janar Christopher Musa yana da sa hannu a kisan da Dogo Gide wa sojojinmu a jihar Neja 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake gani ana ta alhinin.
Wannan soja mai suna Kanal IA, wato Muhammad, haziƙin soja, gashi nan.
Wato gaskiyar magana, wannan bawan Allah, dole sai mun gaya maka gaskiya. Maganganu da kake cewa ƙasa babu tsaro, duk wanda yake ɗan Najeriya ya yadda Najeriya muna cikin damuwa, musamman yankinmu na arewa, yankin Maiduguri, yankin Taraba, yankin Jos, yankin Damaturu, Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, wasu yankuna ta gefen Kaduna da wasu wajaje. Wayannan wajajen da na kira gaba ɗaya su ne arewa. Idan ka cire garuruwan da na kira, to babu inda ya saura a arewacin Najeriya. Kuma duka wannan yankin suna cikin matsalar rashin tsaro. Da wannan nasa nake cewa maganganun da kake cewa arewa babu tsaro, da gaske ne arewa babu tsaro. Amma a cikin maganganunku, ko in ce maganganun da muke, wasu lokuta akwai rashin adalci, musamman akan wannan bawan Allah CG Musa. Ban taɓa ganin sojan da ya baƙin jini a wajen mu mu 'yan arewacin Najeriya ba irin CG Musa. Lokacin da CG Musa yake Maiduguri, duk wani ɗan cikin Maiduguri ya san irin gudunmawar da CG Musa ya bayar. Musamman ku je ku tambayi 'yan hunters da 'yan vigilante da duk wani jami'in tsaron da ke cikin Maiduguri, zai faɗa irin gudunmawar da CG Musa ya bayar ta wajen kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Borno. Ya yi iya abin da zai iya, matsayin shi na wanda ba Allah ba, shi ma abin da zai iya zai iya ya kama gabansa. CG Musa yana shugaban sojoji, a duk inda aka yi kidnapping ko aka kashe mutum, fitowa kai tsaye muke mu ɗora alhakin akan CG Musa, mu ce laifinsa ne. CG Musa yau ya bar gidan soja ya zama minista. Idan aka kashe mutum ko aka yi kidnapping ko wani ta'addanci, ƙarshe mu ɗau wannan laifin mu ƙara ɗora wa CG Musa. Wai shin ina mutumin da ya hau kujeran CG Musa a gidan soja? Me yasa idan aka kashe mutum ko wani ta'addanci ya faru a Najeriya ba za mu ɗauki laifin mu ɗora ma wannan mutumin ba, sai mu ɗora wa CG Musa? Da da yake kujerar shugaban sojoji, in an yi laifi mu ce CG Musa. Yanzu ya bar kujeran ya koma kujeran minista, in an yi laifi mu ce CG Musa. Shi kaɗai yake da alhakin bamu tsaro a Najeriya? Shi kaɗai ne jami'in tsaro a Najeriya? Shi kaɗai ne shugaban wani irin kai? Da Allah mu zama masu adalci, da Allah kar haukar ta yi yawa mana. Ka kafa mutum ka ce iya da hannu a kashe sojoji. Yanzu aka kama ka aka kai ka hoton hukuma ko kotu, za ka iya kawo shaida? Ƙarshe mu za mu fito muna cewa justice for wane, justice for wane. Social media ba hauka bane fa. Mu dinga faɗan abin da aka kai mu gaba za mu iya defending fa. Social media fa ba hauka bane. Ku dinga faɗan abin da aka kama ku za ku iya defending ɗin maganan da kuka yi. Yau ka buɗi baki ka ce CG Musa na da hannu a kashe wane da wane da wane. Da za a kai ka gaban hukuma, a tsare ka a gaban kotu, a ce ka kawo hujja, ƙarshe ka fara dibi-dibi, kuma a ci gaba da zagin CG Musa, a ce ya sa an kama ka, kuma kai ne ka masa ƙazafi. Ana ta'addanci don kuɗi ne. Yau CG Musa akwai kuɗin da yake nema da har sai ya ta'addanci zai same su?